Ake magana, an kawo wannan misalin ne saboda kai tsaye gane ana gane cewa yayi kahurci cikin na shakka, ya kahurci ma wannan al'amarin, bai ma yarda da tashin kiyama ba. Na uku kenan daga cikin nau'ikan kahurci mai girma kenan. Na huɗu daga cikin babban kahurci shine kufrul i'radi, kahurcin wohintar da kai, wohintarwa, ka wohintar da abu, kai sambulan ka wohintar da abu, kana gane gashi nan gaskiya ne, kai sambulan kamar ba ka gane shi ba. Huwa an yuradu bi sam'ihi wa qalbihi 'anir rasul, shine mutum ya wohintar da jin shi da zuciyar shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nihi a nan? An ce manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce kai kaza, sai ka wohintar, sai kai kamar baka ji ba, sai ka je ka yi mi, ka aikata wannan abin, ko ka ki aikata abin da aka ce ka aikata, ko kuma an hane ne ka ƙi hannuwa daga abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta da a hannu daga wannan aiki. Kaga ka ƙi wannan, ka ƙi ji saurara da kunnanka. Wa huwa an yuradu bi sam'ihi wa qalbihi 'anir rasul, shine mutum aka ce ya wohintar da jin shi da kuma mi da zuciyar shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira da kufrul i'rad. Menene ake ne? Aka ce la yusaddiquhu wa la yukadhibuhu, bai gaskata ba, bai gaskata shi ba, sannan bai kareta shi ba, baya gaskata shi kuma baya kareta shi. Wala yuwalihi, kuma baya jibintar al'amarin shi. Wala yu'adihi, kuma baya cece kuce akan al'amarin shi. Amma dai abin har yanzu a cikin zuciyar shi bayan shi bai aikata ba, ya ƙi ji kuma ya ƙi yarda a cikin zuciyar shi. Wala yusghi ila ma bihi albatta, kuma gaba ɗaya ma ya karkata zuwa mi ga abin da yake gare shi. Wa dalilu ala zalika qauluhu ta'ala, dalilin akan haka faɗar shi Allah subhanahu wa ta'ala da yake hodi, wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan wanda suka kahurce suna bujirewa ne, suna bujirewa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ake galgadin su akan shi. Sun bujire ma abin da ake galgadin su akan shi. Shine misalin da aka kawo. An ce maka kakkai ƙarya, an ce maka kakkai da mutane, an ce maka kakkai annamimanci, an ce maka kakkai mi gulma, duka wannan abubuwan an ce kakkai su. To sai ka ƙi ji, aka ce ka ƙi abin ji da kunnanka, kunne na basira na da gaske na ka bari, kuma ka ƙi yarda da abin a cikin zuciyarka. Ka yi gane dai ka ci gaba da yin al'amuranka, ka a ce maka ba daidai ba ne ba, ka ci gaba da yin sha'aninka, wanda kuma wannan ba zai gyara ka ba, ba zai gyara al'umma gaba ɗaya ba. Dan saboda mummunan aiki ne wanda yake lalata zukatan mutane. Saboda shi zunubi, kamar yanda yake mutum in ya aikata zunubi, ya zama to yana aikata zunubi, sai a mishi ɗigo guda a cikin zuciyar shi na baki. Za a dasa maka ɗan gut kaɗan haka na baki a cikin zuciya ga mai zunubi. Yanzu bai daina wannan zunubin ba, ya ƙara yin wani zunubi, sai a ƙara ɗasa mishi. Yana ƙara zunubi ana ƙara ɗasa mishi, yana ƙara zunubi ana ƙara ɗasa mishi wannan baƙin a zuciyar shi, har ya zama to zuciyar ta yi mi, ta ƙeƙeshe. Shine ake cewa zuciya ta ƙeƙeshe. Kenan wanda aka ce zuciyar shi ta ƙeƙeshe shine wanda tun yana ganin laihi laihi ne, har ya fara ganin cewa kai ba komai ba ne ba, kawai kai kayanka kawai. Har ya saba cewa yanzu ƙarya ta zama jikin shi, yi da mutane ya zama jikin shi, gulma ta zama jikin shi, annamimanci ya zama jikin shi, wal iyazu billah. Kowanne daga cikin wa'annan nau'ikan abubuwa ne wanda suke wanda aka tanadin azaba ga mai aikata su. Maƙaryaci shine aka ce wanda yana yin ƙarya, yana yin ƙarya, bai daina ba hatta ya kutuba inda Allahi kazzaban, ba a daina, bai daina ba har sai Allah ya rubuta shi a littafin shi cewa wani ho maƙaryaci ne. Haka wanda yake annamimi ne na annamimanci. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah cewa la yadkhulul jannata namam, mai annamimanci bai shiga aljanna. Menene annamimanci? Gama mutum da mutum, abin da ba a yi ba ka je ka ce an yi, kai ko da an yi shin ma kai ka je ka hudi ma wancan, ka gaya ma wannan, ka gama har zama ka gama hasuma tsakanin mutane. To wannan shi ake kira da annamimanci. Za a iya gama ɗa da uba, za a iya gama mata da miji, za a iya gama makwabci da makwabci, za a iya gama a wajen aiki ne da mai gidanka da yaron gida, za a iya gama komi unguwa da unguwa, duka shine, duka dai annamimanci ne. Ai wane ya ce maka kaza da baka nan, ka je ka gaya mishi. Yo ai wanda ya zo ya gaya maka an ce maka kaza, shi ya kamata ka tuhuma, shine bai kyautata maka ba. Har gara wanda ya yi da kai in ma, saboda baka san ba ma an yi, hankalinka a kwance. Amma yanzu wanda ya zo ya ce maka wallahi wa'ancan suna yi da kai, kullum sai sun yi da kai, kaga ya zo dasa maka wata musiba a cikin zuciyarka a matsayinka na mutum mai rauni.
Wanda zaka riƙe wa'annan mutanen da aka ce suna can suna yi da kai, ko suna ɓata ka ko da yaushe, ko wani zagin ka suke, ko su wani suna zagin ka, ko su wani suka ce kaza a kanka, duka magana mara daɗi. Kaga wannan wanda zai zo ya kama wannan labarin sunan shi mi? Sunan shi annamimi. Kaga da bai gaya maka ba dai hankalinka a kwance, kuna zumuncin ku da su, kuna gaisa ko da yaushe, fuska a sake. Amma yanzu da ya gaya maka cewa wa'ancan wa kullun yi suke da kai, kullun suna zagin ka, ya saka cikin musiba ko bai saka ba? Ya saka cikin musiba, saboda ka riƙe su a zuciya. Yanzu ka zo wucewa ma inda kana musu sallama, da in kai sallama sai ka je an ba da hannu an gaisa da kowa. La'alla zaka fara yi el nesa ko in kai ƙoƙari ka ce assalamu alaikum, kai ƙoƙari kenan. In kuma Allah ya sa gaba, in kuma shedan ya tara kama gaba ɗaya, ya daga hannun mata gagara. Kaga waye gama ku? Wannan wanda ya zo ka maka labari kana zaman zaman ka, shi ya gama ku, ya tada maka hankali kuma ya hana ka samun lada. Kaga ya zalunce ka, ya cuce ka. Tunda isa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afshu salama bainakum, sallama watsa ta ake, kuwa wa sallama tsakaninku, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah, haka ake. Amma yanzu wannan dalilin ya zo ya gaya maka cewa suna bata ka, kaga hana ka samun ladan wannan na samu wannan sallama da zaka yi da amsa maka. Addu'a ce, an ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullah, addu'a ce kuma kana samun lada. Magana ce mai kyau, kalimatu tayyiba sadaqa. In kai kalma mai kyau, ladan sadaka Allah subhanahu wataala yake baka. Kaga ke ganin kai zo kai mummunan al'amari, ka gama wancan da wannan, ka gama wannan da wannan, kaga babu wata yadda za a yi ƙarshen ka yi kyau. Wallahi al'azim, annabi mai ƙarshen shi bai kyau, saboda ma'aiki mai tsira da amincin Allah yake cewa baya shiga aljanna wanda yake annamimanci, la yadkhul jannata namamun, haka ya ce. Duk annamimi ba zai shiga aljanna ba. Wannan annamimancin kaka ringa tsamanin ko wannan kanan ka ne ka gama shi da mama, abin da bai buƙaci ya shi ma annamimanci sunan shi. Tsakanin kane da uwa ma ana yi, kanwa da kane ma ana yi, duka. In kai abin da ba a ce ba a yi ba kace an yi, sunan shi an kaje ka hodi an yi kaza, ka zama annamimi, ka gama su. Yanzu akwai ma abu annamimanci wanda mutum zai zo ya gama ka da ɗanka, ce ma yaron ka yana ta yana kaza. SQ daidai ne, haka ya kamata a yi? A ba haka ya kamata a yi ba. In kuma an yi, ka san hanyar da zaka wuce ta hikima, ba hanya ta tashi hankali ba, haka je ka sa uban ya zube kuma zance ya lalace. Ka kawo mashi wani labari marar daɗi sai ka sa riƙewa, ka kai wani sha'ani nawa nawa kai abu, kuma abin ya zo dame ka ya sha ma kai, kuma hodi zai baka hana koya hodi, ya wani wallahi wani ya zo ya ce mushi kaza. To kaga da muguwar rawa in ji Bahaushe ya ce mi ba rakin tashi, kaka tashi ma barantana a ce muguwar ce kai rota. Dan haka sai mu kiyaye annabimanci, babban abu ne. Haka zalika yi da mutane, yanda aka yi da mutane, yi da mutane hadarin shi yana da matsayin girma, matakar girma gare shi. Yi da mutum shi zunubi ne tsakanin wadawa, mutum da mutum fa, ba tsakanin Allah ba ne da bawa. Dama shi Allah ka taka ƙa'ida shi, saboda ya ce ma yi da mutane mi haramun ne, kai sai kake yi. To yanzu ba Allah ba zai yahe maka dawa, shi na Allah daban, yahe sauƙi, tunda shi Allah ghafurur rahim, Allah zai yahe ma yanzu yanzu, kuma shi yake so ma ku nemi gafara. Ya haka ya ce aiko, ya ce ku kun kasance masu yin kuskure ne dare da rana. Sai ta wa ana aghfiru dhunuba, bai tsaya ba, sai ta yi jami'an. Allah ta yi ni ko ina gafarta zunubai dukkan su. Sai ta yi mi fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta zan gafarta muku. Wannan Allah kenan. To shi ko mutum wa an kame ilahi, kaga na farko akwai irin girman kai na jarrabawa da mutum yake da shi, wanda ba kowa ba ne zaka yi da shi kaje ka ce mai wallahi Abubakar na yi da kai, ina nema ka yahe mini. Ba kowa ba ne zai yi wannan ƙoƙarin ko ba kowa ba ne. Mutum yana da girman kai da wuya, ba a cewa babu, amman da wuya ka samu mutum ya ce maka wallahi na yi da kai, na ce, ya ce ma to in ka ce kaga inda tashi hankali yake, maluma suka ce in ka ce ka yi da ni, sai cewa ne to mi da mi ka ce a kaina. Maluma suka ce wajibinka ne sai ka faɗa abin da duk ka haɗi akan mutum. In ya ga dama sai ce ya yahe maka, saboda haƙƙin shi ne, babu wanda ya ce mai he kai dole. In ya ga dama ya ce ya yahe, in ya ga dama kuma ya ce bai yahe ba. Amma wanne yahi? Yahiya ita ta yi, saboda muna tama Allah subhanahu wataala kuskure kuma yana gafarta mana. Kenan an nemi gafara ka, ka gafarta. To amma suka ce sai in ka ce he ka haɗu da abin da ka haɗi, wata magana ta haɗu ka wani abin da ka haɗi ba za maimaito ba a gaban mutumin, bai maimaituwa. Daman kun yi da shi dai kun yi, kuma Allah ya taimake kake neman ka nemi gafara shi. To in ya nema Allah sa ya ce to shikenan babu komai na yahe ma, to ka huta, sai ka nemi gafara kuma wajen Allah subhanahu wataala, tunda daman shi ya hana ka kuma ka aikata. Sannan shi wannan ka nemi gafara shi, shi ma ya yahe ma, shikenan ka samu salama. Amma sai ce yayi sai ka haɗe mini duk abin da ka haɗe a kaina, sai ka ce a kawai ni ba na haɗe ba, amma dai ka yahe. To in haka ne ni ban na yahewa. Akwai matsala ko babu?
Akwai matsala. Kaga nan ma da muguwar rawa ga rakin tashi. Kakka fara yi ma da mutanen, kakka yi da mutum. Kuma hadarin da yake cikin yi da mutane fa, shi wanda ya yi da mutum fa, da wanda ake ba labarin, da mai ba da labarin, zunubin su ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wataala. Kai da kake ba da labarin kana gulmai, kana bayanin, kana bayani, shi wanda yana saurara, har aka samu shi ma daga can yana saurara, ba shi ake gaya ba amma yana ji, har ma yana so ya ji ƙarshen labarin ya ƙare. To kaga ladan zunubin ɗaya ne, da wanda yake ba da labarin da masu saurara in sun kai su 100 ko miliyan, duka zunubin su ɗaya ne. Wal iyazu billah. Kaga ashe yi da mutane yana da babban haɗari mai girman gaske, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari kuma mu yaƙi zukatanmu da duk wasu ayyuka wanda suke marasa kyau ne, saboda kamar Bahaushe da yake cewa sabo turken wawa. Mu yi ƙoƙari mu saba da abubuwa masu kyau na alkhairi, dan saboda dama su abubuwa na alkhairi masu kyau ba so ake a bar su ba. Abubuwa na banza, sabo na banza su ne ake so a bari. Shi yasa aka ce shi sabon turken wawa ne, wahalar bari gare shi, an riga an saba da abu. To gara mu saba da abubuwa masu kyau, tunda dama ba so ake a bar abu mai kyau ba. Mara kyau shi ake kokowa kullum a bari. Sai ke cewa daga cikin nau'ikan kahurci na huɗu kenan da muke bayani akan shi, shine wannan dalilin da aka kawo, alladhina kafaru amma unziru mu'ridun, wanda suka kahurce suna bujirewa daga mi ai da abin da ake gargaɗin su akan shi. Na biyar daga cikin nau'ikan kahurcin shine mi kufurun nifaq. Wannan nau'in kahurci me aka ce i'rad ko kahurci ne na wohintarwa da abubuwa. Ka san gaskiya ce ka wohintar da shi. Na biyar daga cikin nau'ikan kahurci mai girma, kufurun nifaqi. Menene annifaq? Munahunci. Munahunci babban abu ne mai illa a cikin rayuwar mutum. Wallahi aka ce maka wannan munahuki ne, to yahi kahuri hatsari. Musulmi ne amma munahuki, to wallahi yahi kahuri mai gaskiya hadari. Shi munahuki ne, baka iya gane komai akan shi. A hili mutumin kirki, a zuciya kuma mutumin banza. A hili haske ne amma a cikin zuciyar shi kuma duhu ne, kuma tare ake da su. Baka iya fahimta cewa wane ko wane ne, don saboda irin wayan munahuki. Shine kufurun nifaqi, da abin da ake nihi kahurcin munahunci. Wa huwa an yuzhira bi lisanihi iman. Kaji abin da malam ya ce a cikin littafin wannan. Wa huwa an yuzhiru bi lisanihi iman, shine mutum ya bayyana imani da halshen shi, wa yubtinu kufra bi qalbihi ala takdhib, kuma ya ɓoye kahurci a zuciyar shi akan ƙaryatawa. A zuciyar shi bai raba ya ƙaryata, amma a hiliwa sama harshen shi ya bayyana cewa ai shi mai imani ne, mutumin kirki ne, amma a cikin zuciyar shi mutumin banza ne, kuma bai raba da kanshi shi da kanshi saboda tsananin irin munahunci irin nashi. Wa hadha huwa an-nifaqul akbar, irin wannan shi ake kira da babban munahunci, wanda yake ɓoye imani ya haɗe shi a saman halshen shi, amma a zuciyar shi wa ya ƙaryata. Darasinmu da ya gabata a saman kan al'iman an yi magana menene imani, huwa qaulun bil lisan, arkan iman, an yi magana ko imani faɗa da halshe, sannan mi wa taqadun bil qalb, da kuma mi gaskatawa, eh samu yaqini a zuciyarka. To kaga shi wannan mai irin wannan munawancin babu wannan yaqini a zuciya, a harshe kaɗai imanin nashi ya tsaya. Shi huwa nifaqul i'tiqadi, shine ake kira da mi, kuma shi ake kira da munahuncin imani. Mai imani ne amma munafiki ne, babu imanin da gaske a cikin zuciyar shi. Wa sahibuhu, mai irin wannan halin na irin wannan munahuncin, wa huwa fi darakil asfali minan nar, lalle shi mai irin wannan halin wallahi zai shiga cikin, za a wurga cikin wuta, wutan ma can kalkashin kalkashin wuta za a sashi mai irin wannan munahuncin. Imani a halshe amma a zuciya kahurci, babu gaskiya. To kaga wannan shi ake sawa a can kalkashin wuta ake sashi, ba sama ba wuta ba aka ce kawai, ta aka yi mi asfal minan nar, za a sashi can kalkashin wuta za a sashi. Wala yajidu waliyan wala nasira. Kuma kaga shi mai irin wannan halin baya samun mai jibantar al'amarin shi, Wanda za a ce ko kuma mi wala nasira, kuma bai samu wanda zai taimaka mishi a gobe kiyama. Babu zancen wannan. Shi wannan mai ƙarshen zancen munahunci ne wanda yake a baki imani sannan a zuciya kawurci, a baki mutumin kirki amma a zuciya baƙiƙirin mutumin banza ne. To kaga wannan shine ake kira da me aka ce wala yajidu waliyan wala nasira. Kaga bai samu mai jibinta al'amarin shi a gobe kiyama, sannan kuma ba zai samu mai taimaka mishi ba ma. Wa amma nifaqul amal, amma shi kahur munahunci na aiki da ake cewa munahunci akan aiki, fa fi khamsi sifatin, yana da siffofi guda biyar. Masaurara da kyau, siffofi guda biyar gare shi munahunci na aiki, kamar yadda yake cewa kama fi qawlu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ma'aiki mai tsira da amincin Allah yake cewa ayatul munafiq thalathu, ayoyi na munafiki. In kana so ka gane alamomi na munafiki, to abubuwa ne guda uku. Sai malai ya ce na farko, manzo sallallahu alaihi yake cewa idza haddatha kadhaba. Mutum daga yayi magana, yayi zance, kawai sai ka ji a cikin zancen nashi ƙarya ce. In yayi zance 10, da wuya ka samu biyu sun sha sun kai labari wanda sahihin labari. Kaga wannan ai ƙarya ta kai ƙarya. A cikin zance 10 da wuya a samu biyu na kirki, ko a samu ɗayan shine na kirki, ɗaya na biyun ma yana tangal tangal, akwai matsala. To kaga shine yake cewa manzo sallallahu alaihi yake cewa in kana so ka gane munafiki, to ga alamomin shi. Duk wanda in yayi zance a cikin zancen nashi ƙarya yake yi, to sunan shi munafiki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah raba mu da ƙarya. Sai ke cewa wa idza wa'ada akhlafa. Zaka samu kuma shi wannan munafiki, daga cikin alamomin munafiki na biyu, in yayi alƙawari sai ya saba wannan alƙawarin nashi. Alƙawari ka ɗauka Awal, ba sai wani babban alƙawari ba fa. Awal ina za ka? Kan ya ce a ina zawa yanzu. Yanzu ya ce ko yanzu yake zawa, to yanzu zai zo. In ko ya huce yanzu ya kai sai da aka kai wani lokaci can ya zo, ya saba alƙawari ko bai saba ba? Ya saba alƙawari. Dan ba sai wani alƙawari ko na an baka wani abu ba, a duka alƙawari na magana ake magana. In kai alƙawari aka ce mutum ya saba, in yayi zance yayi ƙarya. Kaga saba alƙawari ya ƙunshi abubuwa da yawa. Daga cikin saba alƙawari yana daga cikin abin da yake ya riga ya shiga cikin jinanan mu, musamman a nan wajen ne ko kuma duka ne, Allahu a'lam. Misalin rendezvous, duk inda za a yi rendezvous a ce za a gamu ƙarhe kaza, sai ka samu cewa wallahi duk mafi yawa sai sun saba wannan alƙawari. Wannan musiba ce mai girma, kuma an yarda sai ka ji ma har da taken da ake mata wai rendezvous, rendezvous africain. Wani irin tashi hankali ne wannan? Mu yarda mu kakaba ma kan wannan tashi hankalin. Alhali yana daga cikin manzala sallallahu alaihi daga cikin abin da ya bayyana mana cewa alama ce ta munafiki. Ya zama kasance masu saba alƙawari? An ce misali za a gamu ƙarfe 9 na dare, sai ya gani wanda ya fara zawa ma da kyar za a ce ya zo 9:15, shine na kirki ne wannan. Wani sai 10, wani sai 10:30, wani sai 11, kuma an yi alƙawari cewa za a gamu rana lokaci kaza. Kaga wannan saba alƙawari yana daga cikin saba alƙawari. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai irin wannan shi ma alama ce ta mi? Alama ce ta munafiki. Wa idza utminu khana, sannan idan an bashi amana sai ci wannan amana. Ba da amana kuma ba sai amana an ce amana kar kowa tunanin shi zo mushi akan wani kuɗi ko wani al'amari. A amana ko ta magana ce, ko ta magana ce. Nasar ga wannan magana ce mun yi bayani da kai, amma dai amana kakka gaya ma kowa. An yi amana ko shikenan. Da yau ta ma akwai babban abokin shi ya gamu da Yasin, ko ke ce mai kaji abin da Abubakar ya ce mini ko sai ya ce kaza, ya ce kaza. An ci amana ko ba a ci ba? An ci amana. Cin amana ce ba sai ta kuɗi ba, amana ta magana. An baka in dai da amana ne aka yi, an ce kakka gaya ma kowa, tsakanina da kai ne. Ya zan yi magana da kai yanzu kuma ka ji magana a wani waje? Yau wa kai ta? To yana daga cikin lalacewar mu zamanin wannan da ake cikin shi. In kun yi magana da mutum zaka ji magana a wani waje inda baka taba tsammanin ta je. Yau waye haɗe ta? Ai dai ba aljani kai ta ba, kai ko baka haɗi ba, kai da waƙa kuka yi magana ku biyu ko kenan. Inda ba kai ka haɗi ba, waye haɗi? Shi ya haɗe ta. Kaga wannan yana daga cikin nau'ikan wa idza utminu khana, in an yi amana da mutum sai ya ci amana wani. To kaga wannan yana daga cikin nau'in abin da aka yi magana saman kan nau'ikan cin amana, daga cikin alamomin munafiki. Kun ji uku uku ya ba da wannan. Wa zada fi ruwayatin, ya ƙara wasu guda biyu a cikin wata ruwaye, yake cewa wa idza ahada ghadara, yayin da yayi alƙawali da mutum sai ya yaudare shi. Nan na yaudara ake magana, alƙawari na yaudara. Kun yi alƙawari, in Allah ya kai mu gobe alhamishi ƙarfe 10 zan kawo maka miliyan 2.
Ka bani miliyan 2 yanzu misali, amma gobe Allah ya kai mu ƙarfe 10 za a kama, zan kawo wannan miliyan 2. Nan kaga magana ce hadda wani abu a sama ko? Kaga ba irin wancan alƙawarin ba ne ba. Wannan alƙawari ne hadda mi akwai abin da za a ba da a cikin shi. To kaga wannan sai aka ce wa idza ahada gadara. Wannan gadaran shine sai ya yaudari wanda aka yi wannan magana da shi. Sai bai zo ba, yana jiran shi ƙarfe 10, yana ta diba mantar. Alhamishin ta zo, ga ƙarfe 10 ta kakai, yana diba ba minti 5 daidai da minti 5 da minti 10 da rabi, 11 sha kai. Kaga wannan bai da alamar zawa ba ya zo. To kaga wannan shi ma alƙawari ne wanda aka ce sai ya yaudara, shine gadara, sai ya yaudari wanda aka yi wannan alƙawarin da shi. Sai ya ƙara da na biyar, yake cewa wa idza khasama fajara, yayin da yayi husuma sai ya fajirci a cikin wannan husuma tashi. Husuma, yayi husuma, an yi wannan husuma, an yi wannan rigima da shi, rigimar mene, an yi wannan rigima da shi, an yi wancan rigima, kuma ta ki mutuwa. An ce an yi husuma, ai ana so a kawo maslaha a gyara, saboda ba ki zai cewa asulhu khair, sulhu alkhairi ne. To shi wannan bai raba da sulhun ma, kawai shi rigima dai. To kaga wa'annan an ƙara shi ma alama ce ta munahunci. To wa'annan da aka zana abubuwa guda biyar su ne suke nuna cewa alama ce ta duk wanda yake da nau'in wa'annan, sai mutum ya ma kanshi hisabi. A cikin wanne kake? Ƙarya kake taɓawa, ko kuma a rashin cika alƙawari, ko cin amana, ko yaudaran, ko kuma kai hasuma ce? To kaga sai ka diba ka gani, tunda kowanne kake yi, za a samu wani yana da ɗaya, wani yana da biyu a cikin alamomin, wani yana da uku, wani iyazu billah, wani zai gama guda biyar ɗin gaba ɗaya. Allah kare mu, Allah gyara halayen mu. Wa hukuma hadha an-naw', hukumcin irin wannan nau'in da aka kawo misalin shi na wannan, annahu la yakhruju sahibuhu min al-milla. To shi bai hudda mai yin shi, mai irin wannan halin bai hudda shi daga halin wannan, bai hudda shi daga musulunci, daga hanya mai kyau ta musulunci. Illa annahu yamna'u min kamal at-tauhid, amma sai dai yana hana shi mai samun cikakken tauhidi. Akwai matsala ko babu? Ya zama to baka da cikakken tauhidi, ai akwai matsala. Wal iyazu billah. Sai malam yake cewa a'adana Allahu wa ajarana minan nar. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ka taimake mu kuma ka cece mu daga shiga wuta. Wannan ƴan uwa masu albarka, anan muka kawo ƙarshen littafi na farko, juzul awwal kenan na cikin wannan littafi Munyatul Murid fi Ilmi Tauhid. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana farkon karatun cikin wannan littafi na farko da kuma ƙarshen shi yau bi izini ta'ala. Abinda Allah subhanahu wataala sa muka hudi ya zama daidai tun daga farkon karatun littafin har zuwa yau da muka kawo ƙarshen shi. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya tara.